Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da wannan series ɗin da muke na wato ainihin word processing, wanda wannan zai kasance bidiyo na bakwai, okay? So a bidiyon insha Allah za mu ga wato ainihin za mu tattauna game da paragraph group ne, okay? So kada ku manta, a baya mun tattauna game da wato ainihin font group, inda ya kasance font group mun raba shi gida biyu ne sakamakon icons ɗin da suke ciki suna da yawa. Haka zalika shi ma paragraph group za mu kasance mu raba shi gida biyu ne, inda a wannan bidiyon insha Allah za mu yi focusing akan wayannan icons ɗin na sama, sannan a bidiyo na gaba za mu tattauna game da icons ɗin ƙasa. Okay, na'am, so ba tare ɓata lokaci ba mu shiga cikin. Ok, na'am, so yan uwa, kamar yadda kuke gani a wato ainihin paragraph group ya kasance yana da icons daban-daban. Icon na farko shi ake kira da bullet. Okay, so bullet yana baka daman kai listing ɗin abubuwa, maybe kana so ka lissafa abubuwa a cikin text ɗinka ko kuma a cikin document ɗinka. So bullet yana baka daman kai wannan abun. Haka zalika abu na gaba da muke da shi shine numbering. To bullet da numbering, wannan kamar misali kana so kai listing, in an ce listing, ka ce daga wannan kaza ɗaya, wannan na biyu, wannan na uku, wannan na huɗu. Okay, so numbering yana baka daman kai amfani da nambobi, while bullet yana baka daman kai amfani da wayansu special icons ko kuma special characters haka. Okay, so na sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da multi-level list. Okay, so ga wanda suke bibiyan mu game da Python programming, mun ce muku a misali akwai abin da ake kira da nested if. Okay, nested if ko kuma nested list. Okay, so list ne zai kasance a ƙarƙashin list. Misali, za ta iya kasancewa muna da mangwaro ƙwaya ɗaya. Let's say mangwaron nan, za mu ce muna so mu lissafa ire-iren mangwaro. To number one za mu ce mangwaro, sannan a ƙarƙashin number one ɗin nan mangwaro muna da ire-iren mangwaro, wanda ya kasance akwai 'yar gawasa, maybe ita ce list item na farko, sannan muna da mai 'yar Kamaru, sannan muna da wato ainihin Binta Siga da sauransu. So the more kana listing, so list, multi-level list ya kasance list ne a ƙarƙashin list. So nesting ɗin list shi ake kira da multi-level list. Okay, sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da decrease indentation ko kuma decrease indent. Wannan yana ba mu damar mu rage wato ainihin indentation. Za mu zo mu yi shi a aikace a cikin bidiyon. Okay, sannan muna da increase indent. Okay, so decrease ragewa, increase kuma ƙarawa. To indentation shine muka ce wannan space ɗin da yake a cikin paragraph. To da dama idan zaka fara rubutu a cikin littafi, paragraph ko kuma ce point na farko da kake kawa, kakan maybe in ka yi wato ainihin indenting ɗin rubutun. Indenting shine kai shifting ɗin rubutu, ka irga kamar layi 10 ko kuma like space 10, ba layi ba, okay, space 10, like layin farko ya kasance ka ɗan shigar da rubutun. Okay, so zan sa muku hoton wato ainihin a misalin indentation kamar yadda kuke gani a screen ɗinku na. Sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da left to right text direction. Sannan abu na gaba shi ake kira da right to left text direction. Sannan muna da wato ainihin sort. Okay, sannan abu na ƙarshe da mu tattauna game da shi shine wato ainihin show or hide paragraph. Okay, wannan shi ake kira da paragraph icon. Okay, so wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara daga kan wato ainihin numbering. So bari na ɗan yi zoom out, sannan wannan text ɗin gaba ɗaya ba ma buƙatan shi, ko kuma abin da zai faru shine bari ne creating ɗin new page ta yadda za mu je sabon page. Okay, now so kamar yadda na faɗa muku cewa abu na farko shi ake kira da list bullet, ku ɗan gafarce ni, bullet. Okay, so bullet yana ba mu daman wato ainihin mu zaɓa bullet, maybe mu listing ɗin abubuwa a cikin wato ainihin word processing ko kuma document namu. So misali muna so mu amfani da wannan bullet ɗin, misali inda na danna, ko kuma a bari ne control Z, za mu ce misali okay, so ire-iren kwamfuta, misali za mu danna enter, sannan za mu je mu danna akan bullet. In muka danna akan drop down icon din, zai ba mu damar mu zaɓi bullet ɗin da muke so. So za mu yi amfani da wannan mai guda hudun kamar yadda kuke gani. Sannan misali ya mu ce a muna da misali ya mu ce super computer.
Okay, so misali supercomputer, idan muka danna enter, za ku ga cewa ya ƙara bayyana mana wato ainihin wannan bullet ɗin. Sannan mu ce misali mini computer. Okay, sannan mu ce mainframe computer. Okay, sannan misali za mu ce a wato ainihin microcomputer. Okay, so wannan shi ake kira da bullet. To haka zalika zaka iya wato ainihin misali, bari na danna enter, sannan zan goge, zan danna backspace, sannan zan ƙara danna backspace, sannan misali zan ƙara danna backspace, zai mai da ni wato ainihin daidai wannan layin da nake, kaman a wannan layi kenan na ruler bar ɗinmu inda yake. Okay, so misali bayan ire-iren computer, za mu ce misali ire-iren monitor, ire-iren monitor. Okay, so a nan za mu ƙara amfani da wani wato ainihin bullet. So amma za mu yi amfani da drop down icon ɗin nan ne wajen ganin mun zaɓa wato ainihin bullet ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Okay, so yanzu misali za mu ɗauki mai wannan. Okay, so za mu ce ire-iren monitor, muna da wato ainihin CRT wadda ake kira da cathode ray tube. Okay, mu ce cathode ray tube. Okay, sannan za mu closing bracket. Okay, sannan na biyu muna da wato ainihin LCD, wanda ita ake kira da liquid crystal display, liquid crystal display. Okay, so wannan su ne ire-iren monitors da muke da su. So a taƙaice dai, kamar yadda kuke gani, wannan shi ake kira da bullet. Yana ba mu damar mu listing na abubuwa yadda muke so. Sannan misali bari mu ce za mu danna backspace domin mu goge. Idan baka buƙata shine aka danna backspace. Okay, so za mu ce yanzu ire-iren keyboard. Okay, so zan danna enter, sannan za mu ƙara zuwa a madanna akan drop down icon na wato ainihin bullet ɗin nan. Yanzu misali bari mu ɗauki mai tick ɗin nan, ko kuma za ku iya ɗaukar mai circle ɗin nan, bari mu yi amfani da shi. Ire-iren keyboard, muna da wato ainihin standard keyboard da kuma wato ainihin enhanced keyboard. Okay, so wannan su ne ire-iren keyboard da muke da su. Okay, so now, so a taƙaice dai, kamar yadda kuke gani, wannan shi ake kira da bullet. Yana baka daman kai listing ɗin abubuwa maybe accordingly. Okay, so bullet ya kasance wannan abubuwan da kuke gani, wayannan icons ɗin da kuke gani, su ake kira da bullet. Okay, so suna ba mu daman mai listing ɗin abubuwa. Wannan shine na farko, wannan shine na biyu, wannan shine na uku, ga na huɗu. Haka zalika a monitor ɗin ma, wannan shine na farko, wannan shine na biyu. Keyboard ma kun gani. So wannan wato ainihin shape ɗin da kuke gani su ake kira da bullet. So the same thing abin da wato ainihin icon na gaba yake nufi, numbering. So numbering yana baka dama kai wato ainihin listing abubuwa a madadin kai amfani da bullet list. Numbering yana baka dama kai listing ɗinsu da nambobi. Okay, so yanzu misali za mu ce types of programming language ko kuma examples of programming language. Za mu ce ire-iren example ko kuma misalan programming language, misalan programming language. Okay, so now, so zan danna akan wato ainihin numbering. Kada ku manta akwai drop down icon. To drop down icon din zan danna. So yanzu anan yana ba mu damar za mu iya numbering ta hanyar amfani da one point ko kuma one closing parenthesis, one bracket kenan, ko kuma mu amfani da abin da ake kira da Roman numerals. Okay, so Roman numerals, kamar yadda kuke gani, wayannan abubuwan ne wanda na farko zaka iya amfani da 1 sai 1 1, like 1 1 3, like 1 1 1 guda uku shi yake nufin 3. Sannan 4 shine IV, muna da V a matsayin 5. Na san kun san me ake kira da Roman numerals ko kuma Roman figures. Okay, haka zalika ba iya number da kuma Roman numerals zaka iya amfani ba, zaka iya amfani da wato ainihin letters daga A zuwa Z. So A mai dot ko kuma A mai wato ainihin closing parenthesis da kuma small letter da kuma wato ainihin wayannan Roman numerals. So yanzu abin da zamu yi shine bari mu yi amfani da number 1 kawai. Okay, so zamu ce misalan programming language, muna da wato ainihin kuɗin gafarce ni, muna da wato ainihin Python. Okay, muna da Java, muna da C, wato ainihin plus plus, kuɗin gafarce ni, C++. Okay, muna da Ruby. Okay, sannan na wannan misalai ne nake muna dangane game da numbering. Kun ga cewa da zarar na danna enter, za ku ga kawai yana fitowa ne. Okay, so idan ya kasance ka riga da ka gama listin abin da kake so, Ka danna enter, sai wani number ya fito. Kawai abin da zaka shine aka danna delete so biyu ko so uku, wanda zai mai da kai a farkon layin nan. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu cursor ɗina yana blinking a nan. So a haka zalika zaka iya zaɓen wato ainihin, kamar yadda na faɗa, a nambobi mai wato ainihin bracket. Misali ya mu ce muna da wato ainihin Golang, Go programming language. Misali muna da JavaScript. Okay, muna da PHP da sauransu. So kun ga cewa yana bamu wato yana mana listing na abubuwa with one closing parenthesis. Okay, haka zalika za ka iya amfani da Roman numerals kamar yadda na muku bayani. So yanzu mu kaddara wannan shine Roman figure 1. So misali muna da ire-iren programming wanda aka ce akwai BASIC, wanda ake kira da beginner all purpose symbolic instruction code. Sannan Roman figure 2 muna da wato ainihin Pascal programming language. Okay, muna da COBOL, Common Business Oriented Programming Language. Okay, sannan muna da wato ainihin Fortran, wanda ake kira da Formula Translator. Sannan muna da misali suna ɗan da yawa. Okay, so kun ga the more ina listing, the more yana wato ainihin bayyana min abubuwan kamar yadda kuke gani ga su ana. Okay, so wannan shi ake kira da numbering da kuma wato ainihin bullet. Mun yi bullet a sama, amma wannan shi ake kira da numbering. Haka zalika idan ya kasance kana so ka amfani da wato ainihin alphabet ne masu capital letter, za ka iya amfani da shi. So yanzu mu kaddara a ba ma son wannan 5 ɗin, B ɗin nan. Okay, so za mu ci a misali oh my God, kuɗin bani me ya kamata mu yi yanzu? Za mu ce ire-iren, misali ya mu ce ire-iren operating system. Okay, so bari mu yi amfani da mai A yanzu. Okay, so bari mu yi amfani da capital A. Misali ire-iren operating system, muna da abin da ake kira da real time operating system, real time OS. Muna da wato ainihin abin da ake kira da multitasking operating system. An gafarce ni, multitasking. Sannan muna da multi-user. Muna da wato ainihin multiprocessing. Okay, sannan muna da multi-threading. Duk wayannan ire-iren processing example ne na wato ainihin operating system. Haka zalika muna da menene ɗayan, na ɗan manta shi. Okay, so kun ga cewa duk lokacin da muka danna enter, yana ba mu wato ainihin label, yana mana listing ɗin ne A B C D. Wannan shi ake kira da numbering. To haka zalika zaka iya amfani da mai small letter A ko kuma mai wato ainihin small letter A mai parenthesis da sauransu. Okay, so wannan a taƙaice dai shi ake kira da wato ainihin numbering. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da multi-level list. Anan sun ce create a multi-level list to organize items or create an outline. You can also change the look of individual level in your list or add numbering to headings in your document. Okay, so kamar yadda na faɗa muku, multi-level list ya kasance nested list ne, list a cikin list. Misali ya mu ce ire-iren mangwaro kenan. So sannan mu je mu danna akan multi-level list. Na riga da na danna. Sannan me nake so in amfani da shi? Mai bullet ne ko mai numbering ko kuma mai Roman numerals? So bari mu yi amfani da wato ainihin mai numbering, ko kuma bari mu yi amfani da mai bullet ɗin. Okay, so yanzu muna da bullet na farko. Yanzu muna da misali yar gawasa. Za mu danna enter. So amma za mu shiga ciki yanzu. Okay, so misali ku ɗan gafarce ni, yar gawasa. So misali muna da mai kamburi, muna da wato ainihin misali to multi-level list ɗinmu a nan baya aiki sakamakon ban san me yasa baya yi ba. Okay, ya kamata a ce list ne a ƙarƙashin list. Okay, na fahimta. Okay, so anan za mu ƙara danna multi-level list. Yanzu misali bari mu amfani da wannan A. Okay, so now so kamar yadda kuke gani yanzu a ƙarƙashin mai kamburi muna da A. So misali za mu iya cewa R Maiduguri, L Maiduguri. Okay, so yanzu misali muna da R Jos. Wannan misali ne nake muna da R misali R Katsina, duk da dai Katsina ba mangwaro sosai.
To yanzu idan muka goma baya, dan gafarce ni, ban ganin screen ɗin. So wannan dai a taƙaice shi ake kira da multi level list. Okay, so abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin decrease indent da kuma increase indent. To na kafin mu kai ga mayin increase indent da decrease indent, za mu koma text ɗinmu na can sama. Sannan a misali wannan layin, okay, so layin nan na farko, assalam ɗin nan, muna so mu sa mai indent. Okay, so ku tsaya ku sa ido ku gani. Bari mu fara increasing indent ku gani. Za ku ga cewa yana matsan mun da rubutun gaba ɗaya. So increase indent yana nufin shigar da wato ainihin sakin layi. Sakin layi shi ake kira da paragraph. So shigar da sakin layi ya dan shiga ciki shi ake kira da indent. Okay, so a nan ban ɗauka zai matsa min da su duka ba. So ya kamata a ce iya wannan layin ne ya wato ainihin yake matsawa. Okay, tunda iya shi muka saki. Okay, so amma bari na gwada a wannan layin magani in zai mana increase indent. Okay, so gabaki ɗaya paragraph ɗin yake mana indenting. Okay, so now wannan shi ake kira da increase indent da kuma decrease indent. Yana baka dama ka shigar da layi. So ban san me yasa baya wato ainihin baya shiga mana da layi ɗaya ba. So let's say, bari mai Control Z. Let's say misali increase indent, decrease indent, increase indent. To ban san me yasa baya wato ainihin matsan mana da layi ɗaya kawai. Misali layi ɗaya kawai kake so ka shigar. Okay, so bari mu gwada selecting wannan magani, increase indent. To gaba ɗaya text ɗin da yake shiga mana da shi. What if in na goge wannan? Okay, ba zai yi ba na. So wannan kenan, wannan shi ake kira da increase indent da kuma decrease indent. Abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin left to right text direction. So wannan yana nuna maka wato ainihin yanayin rubutu ne daga hannun hagu zuwa hannun dama. Okay, so now bari mu, by default wannan a kunne yake. Okay, so what if muna son right to left ne? So in muka danna right to left, za ku ga cewa daga hannun dama yake towa sai ya hannun hagu. Okay, kamar yadda kuke gani, wannan ya kamata ya fara daga nan ne. So amma sakamakon daga hannun dama yake farawa, shi yasa ku ga ya tsaya a nan kawai. Okay, so za ku ga na left to right. To kun ga wannan duka by default dama wannan ne is active. Kuma za ka yi rubutu dama a ka'ida wannan za ka yi amfani da shi. Wannan shi ake kira da wato ainihin left to right text direction da kuma right to left text direction. Text direction yana nufin direction ɗin da text ɗinka zai kalla. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da sorting. Sorting yana baka dama ka wato ainihin jera abu a ka'idan ascending order ko kuma descending order. In an ce ascending, ana nufin daga A zuwa Z. In an ce descending, ana nufin daga Z zuwa A. So yanzu misali ina da 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 9. So that is in ascending order. In descending order zai kasance 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wannan shi ake kira da descending order, ta baya ta baibai kenan. Okay, so ascending shine kamar yadda na ce muku, aka ce Control A, za mu selecting duka text ɗin har da wancan na ƙasa da muka yi. Yanzu misali muna so ya kasance in descending order ne. Za mu zo mu danna akan sort, sannan sort by paragraph. Za ka iya sorting by paragraph ko heading ko kuma field. Okay, so yanzu paragraph muke so mu sorting. Okay, an ce paragraph ana nufin daga farkon point zuwa ƙarshen point inda ka sa full stop. Okay, sannan type, sort by type, like text ne ko number ne ko kuma date ne. Okay, so misali mu in this case muna so mu sorting in text ne. Sannan ascending ne ko descending. Yanzu by default, kamar yadda na faɗa muku, rubutun ya kasance in ascending order ne, bi ma'ana ta daidai yake. So yanzu muna so mu mai da shi ta baibai, bi ma'ana ya fara ta ƙasa zuwa sama. So muna so a abin da yake ƙasa, bari ne cancel, abin da yake can ƙasa, wannan rubutun yar Katsina waye waye, ya faro shi ta farko. Okay, so wannan kenan. So bayan mun danna sort, mu ce sort by text, sannan mu ce descending, sannan mu danna OK. Na so kamar yadda kuke gani, gashi ya riga da ya canza mana wato ainihin yanayin rubutunmu, ya riga da ya koma from ascending to descending. Okay, so text ɗinmu ya koma na ƙasa ya dawo na sama, amma kuma ba wai na ƙasan ba ne kawai ya koma na sama, a'a, wanne ne, wani harafi ne ya fara zuwa farko? Okay, so kun ga a harafan da muke da su duka YY ne ta zo, daga Z da zama sai Y. Bayan Y muna da wato ainihin XY, muna da X. So ba na so kamar da ke gani, kun ga mai X nan ta zo bayan Y, inda da akwai Y, Y, Y. So bayan Y muna da X, kafin X kuma fa P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. So kun ga kafin X Muna da wato ainihin ba mu da P, ba mu da Q, ba mu da R, sai S. So sai S, kamar yadda ke gani da akwai S, sai R. So wannan idan ku sa ido sosai, ku sa ido akan wannan abun da nake nuna muku yanzu a haka, sannan ku yi comparing ɗin shi. Bari ne Control Z ku gani. Ku yi comparing ɗin shi da wannan list ɗin da muke da shi. Kun ga ba wai ta ƙasa kawai ya fara mana da C, yar Katsina ba, sannan ya ce yar Jos, yar Maiduguri, sannan mai Kambari. In kun manta, in ba ku manta ba, anan muna da yar Gawasa ne. Okay, so bari ne Control Y ku ƙara gani. Okay, so wannan shi ake kira da sorting. Kun gani, yar Gawasa muke da shi. Okay, sannan yar Jos ita ce ta uku a bayan mun sa shi a descending order. Bari mu Control Z. To now kun ga cewa yar Jos ita ce ta biyu a nan. To wannan shi ake kira da sort, yana baka daman kai sorting ɗin rubutu. Okay, now abu na ƙarshe da muke da shi, shi ake kira da paragraph. Wannan by default ba a cika amfani da shi ba, amma bari ku ga abin mamaki. Idan muka danna, zai mana pointing ɗin duka paragraphs ɗin da muke da shi. Now so kun gani, duk inda da akwai full stop ya ce mana paragraph ne. Bismillahir Rahmanir Rahim paragraph ne. Sannan daga point nan zuwa nan paragraph ne, daga nan zuwa nan wajen paragraph ne, daga nan paragraph ne, ayi kallo lafiya paragraph ne, mun gode da kallo paragraph ne. So kun ga duk ya sa wani icon ɗin paragraph. Okay, so duk wajen da ya kasance akwai paragraph ga ya sassa mana shi. Paragraph shine sakin layi kamar yadda ake faɗa da Hausa. So wannan kenan. Na so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa don kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka. Muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku share ɗin shi ga yan uwanku da abokananku domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure ko ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.